الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallon wannan tasha mai albarka, wato tashar Wisal Hausa, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon shiri namu mai suna Ina Mafita. Shirin Ina Mafita shiri ne da aka tanade shi don a riƙa gayyato masana a fannoni daban-daban na rayuwa domin tattauna matsaloli iri daban-daban da suka dabaibaye al'ummanmu a ko'ina a cikin duniyan nan. Wannan shiri zai riƙa gayyato muku masana a ɓangaren da suka shafi addini, ɓangaren tarbiyya, ɓangaren tattalin arziki, noma, masana'antu da sauransu, domin tattaunawa da kuma ƙoƙarin samo mafita ga matsaloli da ake fama da su. A wannan shiri na farko muna tare da Alhaji Ali Yakasai, wanda ma'aikaci ne a nan garin Jidda, yana aiki a kamfanin Khalidiya International, kamfani ne wanda ke ta'amuli da plastic, wato roba kenan. Amma Ali Yakasai kuma shine manajan cinikayya na wannan kamfanin. Malam Ali, barka da zuwa.
Barka da.
To a yau za mu ƙoƙari tare da Alhaji Ali Yakasai insha Allahu mu ɗauki wata matsala ta tattalin arziki, ko kuma ce mu yi magana akan matsalar tattalin arziki da kuma hanyar magance ta. Za mu ɗauki hanyar ƙananan masana'antu, mu ji ta yaya ƙananan masana'antu za su iya magance mana matsaloli ko kuma wani yanki na matsalolin tattalin arziki da muke fama da su a mafi yawancin a ƙasashenmu na nahiyar Afirka, musamman ma a ƙasar Najeriya. Don haka ba tare da bata lokaci ba zan jefa ma Malam Ali Yakasai tambaya ta farko, wadda insha Allah ita ce za ta zama shimfiɗa ga shirin namu, wadda ita ce a Alhaji Ali Yakasai, za mu so a farko tukunna mu san in aka ce ƙananan masana'antu me ake nufi da su, waɗanne ne ƙananan masana'antu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A ƙananan masana'antu, kamar yadda yake cewa akwai masana'antu sun kasu kashi-kashi. Kashi na farko akwai ƙaramin masana'anta wacce ake kiranta micro. Akwai mai binta wacce ake kiranta small scale industry. Mabiyarta kuma matsakaiciya ana ce mata medium industry. Sannan kuma sai large industry, ita ce babbar masana'a. Wannan kuma yana rarrabuwa ne bisa irin girman mashin ɗin da ake amfani da shi da kuma yawan mutanen da suke aiki ƙarƙashin shi kamfanin. Misali, shi micro yana ɗaukar kamar daga mutum ɗaya zuwa mutum 10 wanda suke aiki a wannan, ana kiran kamfanin micro. Shi kuma mabiyinsa small scale industry zai yana kamawa daga mutum 10 zuwa mutum 100. Sai mai bin sa matsakaici shine daga mutum 100 zuwa 200. To babban kuma yana kamawa daga
Shi ka ce akwai micro, akwai small scale, akwai medium, sannan akwai Large industry.
sai kuma sai large industry. Yau to shi large industry shi yake kama daga mutum 200 har zuwa kowane adadi, ana kiransa large industry. Wannan shine rabe-raben ƙananan masana'antu. Shi ƙananan masana'antu za a iya ɗaukar micro ko kuma shi small scale,
Ko kuma su biyun a tare mu yi magana kansu.
Yawwa, duk ko a tare ko kuma har da medium industry, duk za a iya ɗaukan su a ƙananan masana'antu.
Ma'ana wato sai mu kasa su gida biyu kenan kawai.
Eh, za mu iya kasawa cewa ƙananan
Da large scale wato manya kenan, su kuma sauran sai mu mai da su kaman yi magana a kansu a Amma dai dama shi su manyan ba sa cikin tattaunawar mu yanzu.
Eh.
Za mu yi magana ne akan waɗannan.
To, ba laifi, insha
Na'am. To, misali, kuma adadin abin da masana'antar take sana'antawa shi kuma baya nuna wani abu. Misali, ta yiwu kila ka ga masana'anta kila ma'aikatanta ba su wuce mutum 10 ɗin ba zuwa 100, wanda small scale kenan. Amma za ka ga kila abin da suke fiddawa ɗin zai iya fin wanda wata medium ɗin take fiddawa, abubuwan da suke sana'antawa. Wannan baya bai da tasiri.
Eh, gaskiya. Wato Abin da yake bambanci shine girman waje ana la'akari da shi a wajen kafa micro. Za ka iya samu kamar wannan waje, za a iya kafa mashin a nan a kuma kawo mutum kamar 9 zuwa 10 suna aiki. Ba wai yawan abin da zai dinga fitar da shi ba, sana'antawa ba. A waje daga bigire waje da kuma yawan adadin mutanen da suke aiki, nan ne ake ba wa shi kamfanin suna. Wato ya zama shi micro ne, ƙarami ne, dan mitsitsi, ko kuma matsa ƙarami, small scale wato, ko kuma shi medium waje, da kuma wani irin machineries ake amfani da su, ba wai yawan production din ba. Misali yanzu za a micro za a iya yin kamar tsinken sakace. Tsinken sakace za ka ga za ka iya yin da yawa, adadi mai yawa. To amma dan mashin ɗin da za ka kawo bai fi ɗan ƙarami haka. In ka kawo shi, ka kawo bamboo tree irin wanda ake yi mai kwari wanda ake yin tsinken da shi, to za ka ga wato wannan shine ainihin micro. Yawan za ka ga an yi production, wato an yi sana'anta abubuwa da yawa, amma mashin ƙarami ne kuma waje ƙarami. So kuma mutanen da za su yi suke yi mutum 1 zuwa 10. To wannan baya shige micro, ba wai yawan adadin da zai ake production ba, ake sana'antawa ba. Eh.
Na'am, masha Allah. To amma me yasa, misali, me yasa wani zai iya tambaya, me yasa muka zaɓi ƙananan masana'antu mu yi magana a kansu game da yadda za a magance ƙila matsalolin tattalin arziki a ƙasashen bayan za a ce, ah, to ba za mu iya yin manyan ba ne ba, me yasa za mu yi magana akan ƙananan masana'antu?
Wato wannan yana da tambaya tana da matuƙar mahimmanci, da kuma ta wannan ne ake iya gane bakin zare na ƙasashe wanda suke tasowa da ƙasashen da suka ci gaba. Idan muka kalli misalin ƙasa guda biyu, United States of America, USA, da ƙasar China misali. USA ta tafi akan yin manya-manyan masana'antu, large scale industries, kamar abin da ya shafi harkar communication, sadarwa, ta jefa manya-manyan rockets da sauransu, ko manya-manyan kamfanin jirgin ruwa ko na sama, ko motoci, ko kuma harkar energy, wato makamashi. Za ka ga ita ta fi karkatuwa ga irin manya-manyan masana'antu. In ka duba su ma kamar Turai, su ma sun karkata da manya-manyan masana'antu, wato wajen kamar su ƙasashe ana kiransu G8. G8 kamar su Germany, su America, France, yau manya-manyan ƙasashe masu arzikin manya-manyan masana'antu, waɗannan sun tafi akan manyan masana'antu. Amma an ka kalli China a ɓangare daban, ɓangare guda kuma, su sun tafi akan yin ƙanana ƙananan masana'antu. Wato ta yin wannan ne kuma suka samu bakin zaren. Yanzu China tana cikin manya-manyan ƙasashe wanda ta gaba a tattalin arziki. Ba wani abu ne kuma yasa ba, wannan ƙananan masana'antu da ta yi la'akari da shi. Saboda me? Saboda yawan jama'a da take da shi. Yawan jama'a da take da shi ta sa ƙananan masana'antu wanda suke aiki a ƙarƙashin sa. Amma ka duba kamar manyan masana'antu, za ka ga waɗansu abubuwan duk an yi su computerized, kwamfuta. Da haka
ba a buƙatar ma'aikata.
To ba a buƙatar ma'aikata. Shi yasa yana cikin dalilin da yasa ƙasashen Turai da kamar da America suka shiga matsalar crisis na rashin aikin yi, Yanzu babban matsalar su rashin aikin yi, saboda manya-manyan masana'antunsu duk an cire ma'aikata, labour, ba ƙananan ba ma'aikata. saboda Kwamfuta ce take yin abubuwan yawanci.
Kwamfuta ce take aiki.
Amma in ka kalli, in ka je a ƙasa kamar China, za ka ga kamfaninnukansu duk wanda yake zuwa zai ga ba waɗansu manya ba ne, banda a yanzu tunda sun yi gawurta, sun yi kuɗin da za su iya wato ja da manyan kamfaninnika na duniya. Za ka ga yanzu ne suke zuba kuɗi a irin manya-manyan masana'antu. Waɗansu ma kamfaninnika za ka ga American sukan koma China su yi production.
Haka ne, saboda arhar.
Eh, saboda arhar labour. To mu a wannan za mu iya cewa mu a ɓangaren mu na ƙasashe masu tasowa, wato ba abin da ainihin zai ba mu mafita kuma mu iya samo bakin zare na yadda wato kamfaninnikanmu za su bunƙasa, sannan kuma za mu samo wa ɗimbin jama'a mu aiki. Yanzu in ka duba kamar China, ma'aikatan gwamnati kaɗan ne, amma ina jama'a suka karkata? Gaba ɗaya sun tafi akan yin abubuwa, yin sana'anta abubuwa, wanda duk gidan kowa za ka ga akwai ɗaya, biyu, uku zuwa 10 na abin da China take sana'antawa. In kuma ka je kamfanin za ka ƙanana ne, ba waɗansu irin manya-manya ne wanda za ka yi tafiyar wani ma kilomita duk a cikin kamfani ba ne. A'a, ƙanana ƙanana ne. Wasu za ka yi mamaki, za ka ga sun sana'anta abu ya zo maka, amma ɗan ɗaki ne ƙarami kawai, mashin ɗin da mutanen da za su yi aiki.
Ma'ana wato kana ganin cewa mu yanayinmu na ƙasashen Afirka ya fi kama da yanayin ƙasar China misali.
Wannan
Halin da muke ciki a yanzu kenan ya fi kama da halin da ƙasar China ta samu kanta kafin shigowa da wannan tsarin na buɗe ƙananan masana'antu.
ƙwarai da wannan ƙwarai da gaske. Yanzu misali, mu ɗau ƙasa kamar Najeriya wanda take da mutane sama da miliyan 160. Idan ka kalla, za ka iya jefa waɗannan mutanen duk su yi aikin gwamnati? Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ba zai yiwu ba, zai yiwu
Ba yadda zai yiwu. Mafitar shine a wato kafa ƙananan masana'antu ɗin nan. Yanzu misali, in aka ce small scale industry wanda yakan ɗauka daga mutum 10 zuwa 100, zuwa medium scale industry wanda yake kama daga 100 zuwa 200. Idan ka kafa kamfani 100 na medium scale industry, za ka ɗauki ma'aikata 2,000. 100 kawai, kamfani guda 100 ƙanana ƙanana.
Nawa kamfani 100? To ban sani da yake ka ce ƙanana ƙanana misali wanda.
To ai yawa, to ai in ka duba ka gani, wannan wai ba wani abu ne mai yawa ba, saboda abin da ake production ko a nan za ka iya kirgo abubuwa da yawa wanda mutane suke, ko a cikin nan za ka ga cewa akwai, za a iya kera kaza, za a iya kera abubuwa da yawa wanda na bukatun rayuwar mutane yau da kullum. Akwai su da yawa wanda za ka ga cewa ai, kaɗan ne. Kana buƙatar kamar Najeriya irin wannan a jiha ɗaya misali a Najeriya da muke abin nan, tana buƙatar kamfaninnika kamar dubunnai, 2,000, 3,000 haka misali. Wanda in kana da wannan kamfanin, za ka ga ka nemi ma'aikata miliyoyi ne za su yi aiki ƙarƙashin wannan. Duk ƙasa ba ta da mafita, musamman ƙasa wacce take da yawan jama'a, dolenta kamar mu yanzu a Najeriya, mutane suna zuwa su yi kasuwanci, su je China su ɗau kaya, su je su so kaya finished product, an riga an gama, a kawo shi nan domin mutane su saya.
wanda aka riga aka sana'anta,
In ka kalla menene hanyoyin samun kuɗin mu, in ka ce albashi, sai manoma, sai kuma 'yan kasuwa wanda za su saya abu nan. Wannan sauran ɗimbin jama'a dole su samo kuɗin da za su sayan abu nan. Amma da a ce wannan mutanen ka ɗauke su a ayyuka, sun sana'anta wani abu, kamfani ya sana'anta wani abu, suna samun albashinsu daga kamfani, kaga an ɗebe zancen rashin aikin yi, sannan kowa ya samu hanyar da kuɗi zai dinga shigo masa. Amma mu in ka duba, in ka cire ma'aikatan gwamnati, ka cire 'yan kasuwa wanda duk yawanci traders ne, ba wai kamfanin duka ake ba, in ka cire manoma, za ka ga to ina mutane za su samu kuɗin da za su yi bukatun yau da gobe? So kaga ƙasa ba ta da mafita irin Ta kafa ƙananan masana'antu wanda ko da ba za ta iya, ba za ta fitar da shi ba, to don buƙatun jama'ata.
Ya zama kuɗinta dai suna zagayawa a cikin ƙasar ta ma.
Ya zama yauwa suna abin ya zama wannan in ka duba kamar shekaru kamar 20, 30 da suka wuce, lokacin da Najeriya abin da take fitarwa da shi ya fi abin da take shigowa da shi.
Ba kwasa ake a fita da su ba.
Za ka ga cewa kuɗin Najeriya yana da daraja saboda mai kuɗinsu na foreign reserve yana da yawa.
Na'am.
Don haka ba mu da buƙata sosai in kamar ci da sha ne da sauran abubuwa, duk muna yin noma. Sannan abubuwa na buƙatun burinmu bai ma yawa ba. So za ka ga wannan da muke yi shine mafita. Za ka ga muna da kuɗi, da kuɗinmu a ta mamaki a ce naira ɗaya kamar dala ɗaya take, har ma naira ɗaya da kobo 20 shine dala. A 1970 70s zuwa farkon 80s haka kuɗin Najeriya suke. Misali.
Kenan a wannan lokacin, kana nufin a wannan lokacin muna da masana'antu sosai?
A'a, ba yawan masana'antu ba ne. Wato muna da masana'antu ƙanana ne, muna da masana'antu amma wato shigo da kayanmu ba shi da yawa akan fita. Kaga muna fitar da abubuwa da yawa, muna auduga, gyaɗa, muna ga fetur, muna fitar da abubuwa da yawa. Don haka muna samun kuɗi a fiye da abin da muke shigowa da shi. Daga baya baya ne ai Najeriya ta rikice inda ake ta shigo da kaya ba ƙa'ida.
Ma'ana shigo da kaya ba abin ba ci gaba ba yake kawowa ga ƙasa ba.
Kwata-kwata ba ƙasar da za ta dogara da wannan, musamman irin ƙasa mai yawan jama'a. Ba ta sana'ar, ba ta sana'a abu, ba ta yin sana'ar abu amma tana shigowa da shi. In ƙasa ƙanana ƙananan ƙasa ba wani matsala a kansu. In ka duba kamar ƙasashe irin na Middle East wanda za ka ga mutum ma wata ƙasar ma mutum miliyan 1 ne kawai. Wannan dan ta shigo da kome ta shigo ba ta da matsala.
Gaskiya.
Wacce ƙasa da take har miliyan kamar irin Saudi Arabia da take miliyan 19 har miliyan 25 har baƙi, don ta shigo da kaya ba ta yi sana'a ba, ba ta sana'anta ba, ba ta da matsala. Amma ƙasa mai yawan jama'a kamar India a ce shigo da kaya take, to dole ta samu kanta matsala saboda tana da kusan mutum biliyan 1. Amma kamar ƙasa kamar China in a ce shigowa kaya za ta yi, ita ma ta samu matsala ma ta gama.
Akwai matsala. Gaskiya.
Saboda me? Amma mafita ga ƙasashe masu yawan jama'a shine su yi masana'antu, ƙananan masana'antu ba su da zaɓi. Ba su duk yadda za su je, za a je a zagayo. To in ba ta dawo kan wannan ƙananan masana'antun ba, to tana cikin wannan crisis.
To kana magana, kana ta maganan ƙananan masana'antu.
Tunda na
Mutane ƙoƙarin ma abin da za su ci ma suke nema. Masana'anta ma'ana ba ka ganin cewa wani abu ne wanda ni na san cewa mutanen da ke, mutumin da ya mallaki masana'anta misali a cikin al'umma, za ka ga mutum ne wanda ake nuna shi da, duk da cewa kana magana akan ƙananan masana'antu, amma duk da haka dai mutanen mu halin da ake ciki ana ganin wani abu ne nesa can can sosai wanda sai wane da wane.
wato abin da yake akwai shi yasa kamar da kace mutane suna neman mafita ta abin da za su ci. Da an yi ƙananan masana'antun da za su zuwa za su yi su nan su yi aiki su samu abin da za su ci. Dama matsalar inda ake ciki shine ba hanyar da za ka samu kuɗi sai ta gwamnati, sai ta noma kaɗai. To kaga sauran ɗimbin al'ummar da ake da su dole a kafa ƙananan masana'antu domin su su yi aiki. A nan ne za su samu, eh?
To wa zai kafa? To wa zai kafa? Gwamnati ce za ta kafa ƙananan masana'antun ko wa zai kafa?
Yauwa. To wanda akwai hanyoyi daban-daban na kafa ƙananan masana'antu. Akwai gwamnatocin da suke ƙoƙarin zuba kuɗi a bankuna da sauran abun nan domin a yi wannan ƙananan masana'antu. To amma inda matsala take shine wato iya bin ƙa'idar da kuma tafiya da wato zamani a kowane harkar business. Ƙananan masana'antu za su iya kafuwa ta mutane ɗaiɗaiku. Mutum ɗaya, biyu, uku za su iya kafa ƙananan masana'antu ko mutum ɗaya ma zai iya. Kuɗin da mutane suke ɗauka su kawo Middle East nan kamar Saudiya ko Dubai su sai kaya su yi kwantena su turo Afirka kamar Najeriya, Nijar da sauran ƙasashe suna sayarwa.
Wannan kuɗin ya isa mutum ya kafa ƙananan masana'antu, ƙaramar masana'anta shi kaɗai wannan kuɗin, kuma ya fitar da kayan da zai fi waɗannan samun riba inda ya sani.
Gaskiya ne, ni kaina wato ina mamaki. Akwai na taɓa zuwa a nan a Jidda, na taɓa zuwa wata masana'anta da na ga wato kusan dai a nan dai Saudiya da wahala ka shiga wani shago baka ga wani abu nasu ba. Makilin suke yi, irin toothpaste wanda na goge baki.
Eh, eh,
Amma da wahala ka shiga shago ɗaya baka ga kayayyakin su ba. Amma da na je na shiga kamfanin na ga injinan da ma ma'aikatan da sai na yi mamaki.
wato,
Mamakin da na yi cewa to yanzu duk wannan abubuwan da nake gani a ɗan wannan daga wannan ɗakin ake fitar da su. Kuma haka ne kenan kuɗin da za a iya ma assasa masana'anta irin wannan ba su taka kara sun karya ba.
wato,
Kuma sai in ga 'yan kasuwan mu za ka ga wasu su tafi China, wasu su tafi Dubai kamar yadda kake cewa, ko wasu zo ma nan Jidda.
eh,
Sai ka ga mutum ya yi kwantena 20, 30, ƙila sama da haka ko ƙasa da haka. Kuma ya je ya ga kamfanin da ake kayan. Na tabbata ƙila oda ɗaya kawai da zai yi ta wannan kwantenoni 20 ko 30. Kuɗin inda ya yi amfani da su wurin assasa masana'anta, to da zai yi masana'antar da tafi wannan girma ma. Kaga kenan baya buƙatar ya ƙara ɗiba kuɗin ƙasar shi ya tafi ya je ya jibge a wata ƙasa ya samar ma waƴansu mutane aiki, shi kuma ya zo nan ya riƙa karɓe kuɗi daga hannun abun nan.
Wato shi yana cikin abubuwan da muke mamaki ko kuma ga mu ne ko kuma da ina matsalar take, amma ga wanda suke zuwa China su za su baka wannan bayanin.
Hmm. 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 Eh to amma ana ta zuwa ɗin kuma ba wani abu da ya canza.
Eh, to ai shine ai wato suna zuwa
Hmm.
su je su sai kaya a kamfani, su je kai tsaye har cikin kamfanin su kaya. Wani ma ba za a ba nuna musu kamfanin ba, saboda in su duk wanda ya ga inda ake yin kamfanin, misali da zan bayar, ka ɗau audugar sosa kunne, wannan abin audugar sosa kunne.
Wato baɗin eh. Hmm.
Kaga menene wani sabo a ciki? Auduga ce. Misali a Najeriya muna da Funtuwa Local Government, wanda auduga ko tan nawa kake buƙata in Allah da za ka samu.
Hmm.
Ballantana in ka samu tan ɗaya na auduga, wannan abun goge kunne guda nawa za ka yi da shi? Me ya sabo a ciki? Robar ko kuma wannan abun nan ɗin. To in ka je ka ga injin da yake yi bai fi girman kilo 200 ba. Injin da zai yi ƙarami, eh, nauyinsa bai fi girman kilo 200 ba.
Nauyin shi.
A ɗakin in ka samu ɗaki ka sa, za ka iya yin kamfani da wannan kamfani. Ka ɗauki mutanen ka biyu, uku, huɗu, biyar suna sawa, suna ka je kamfanin misali roba su yi maka wannan ɗan sandan da za ka sa a cikin abun ɗin.
Hmm. Hmm. Eh.
Da ka jera su a ciki, eh, ka jera su a ciki kawai kana zuba audugar ka zai ta fitowa.
Ka kawo jara. Hmm. Ba wai kamawa za ka yi da hannu ka yi.
Ba, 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 ba wani sai ka abun nan ba, zai ta fitowa.
To amma ka ga yanzu na sha ganin irin wannan audugar da made in China a Najeriya.
Eh, ai shine abin da za ka yi abun nan. Daga yanzu mu sai mu ɗau audugar mu kai musu can.
Hmm. Su kuma sai su nannaɗo sai su dawo mana da ita.
Su kuma sai su nannaɗe, su nannaɗe su kawo mana mu ko mu saya. To maimakon mutum ya yi wannan, gara ya gwammace ya je ya siyo abun nan.
Hmm. Hmm. Ya yo kwantena kaza.
Eh, ya yiwo kwantena kaza ya sayo lokaci ɗaya.
Maimakon ya siyo wannan injin ya zo ya ajiye.
Kuma su wannan mutanen duk wanda zai saya fa sai ya ƙwaƙulo kuɗi ko a ina ne.
Hmm.
Ko ya yi aikin gwamnati, ko ya yi noma, ko kuma ma ya san hanyar da zai yi dai ya ƙwaƙulo kuɗin nan ya yi abun nan. Inda a ce kaso a ce ka san waɗanda suke aikin gwamnati, su an san madafarsu, manoma an san madafarsu, to su kuma ɗumbin jama'ar fa.
Hmm. Shi ne in ka haɗa wayannan da waɗanda ke aikin gwamnatin da manoman za ka ga adadin nasu ƙila ba su wuce kashi.
Eh, kaɗan ne, adadin kaɗan ne. Wanda kuma suke kaso mai yawa su ne wanda suke da buƙatar abun nan ɗin wannan.
Hmm.
Inda yanzu a kamfaninnika aka sa su, kamar misali in ka je China, za ka ga kamfani ɗaya, mutum ɗaya da 'yan injinansa na ɗinki, keken ɗinki wannan da kake gani, irin masu design design da ba in ka je ka ga yadda suke.
Hmm. Hmm. Hmm.
Suna yin zannuwan gado, suna yin kayan mata, kayan yara ɗin nan duk da ake packaging a sa su. Duk in ka je kai ka ga mutane ne, ɗinki ne manual na hannu, ba wai inji ne yake wai yanka abun wai ya zo ya abun nan ba, a'a. Duk aiki ne kawai manual, tsari ne da kuma commitment, wato Kowanne ga abin da zai yi, wani hannu zai yi, wani aljihu zai yi, kowanne an rarraba aiki, wani packaging zai yi ya sa a leda, wani ya ɗan sa wannan allurar da ake mammatsa abin nan.
Aiki ne kawai na hannu an koya an iya. An rarraba aiki dai, kowa ya san aikin shi. Ya miƙa ma wancan shi ma ya abin nan.
Eh, ga abin nan sai kaga kamfani ya tashi, duk ba wani abu sabo. Ba wani abu wai da yake wai misali wanda wai wani abu ne wai wanda zai baka tsoro wai ba za ka iya kamfani ba, a'a.
Wanda za a ce sai gwamnati, saboda abin da nake so mu fahimta kenan.
Eh, eh.
Shin dole sai gwamnati za ta yi wayannan abubuwan ko mutane ma ɗaiɗaikun mutane?
A'a, wato abubuwan da wanda wato ƙwazo ne.
Hmm.
Idan mutane suna da ƙwazo kuma sun yadda wane yi yayi, ni ma zan iya, to ba abin da zai hana wato kaga an yi abun nan ɗin.
Hmm.
Ba gwamnati ita tallafawa take na waɗansu manya manyan abubuwa wanda sai da su wani zubin abu yake zama da kansa. Misali manyan hanyoyi, wutar lantarki da ruwa. In gwamnati ta samar da wannan, ta samar da waje, za ka ga cewa abubuwan yana zai iya yiwuwa cikin sauƙi.
Hmm.
Kuma ba wai sai dole dole ka ce wai misali ai gwamnati sai ta yi maka kaza, sai ta yi kaza wai kana jiranta. A'a. In ka duba yanzu misali a Najeriya, mu ɗau Najeriya, kamfanin yin ruwa na pure water na leda.
Hmm.
Yanzu ina ji a Kano kawai, jihar Kano, za ka ƙirga wannan kamfanin sama da ɗaruruwa.
Gaskiya ne.
Ɗaruruwa waɗanda kowane sai kawai sai dai ka dinga ganin suna.
Kullum sai ka ga sabon suna.
Eh, sai dai ka yauwa ka ga suna, sai ka ga abun nan.
Hmm.
Wannan gwamnati ce ta yi musu, mutane ne suka yi. Su suka samar da wutar duk da ba ana fama da matsalar wuta, su suka samo wutar da suka yi abun nan ɗin wannan.
Hmm.
Wala sun samo hanya ne ta yin amfani da janareto ko kuma suna haƙura ɗan abin da suke samu na wuta su yi yauwa, yauwa su yi wannan.
Hmm. Su kintaci lokacin su zo su yi aikinsu.
Amma kana ganin abun ko ina. Wanda yadda aka yi na pure water ɗin nan, akwai sana'o'i dubunnai, dubunnai ba wai guda ɗaya ba. Shi ya sa a nan inda lallai sai mutanenmu sun buɗe wato abun nan ɗinsu. Shi ya sa harkar zamanin nan ta buɗe abubuwa, ta sauƙaƙa abubuwa sosai harkar sadarwa. Yanzu mutum yana so ya yi kamfani ko wane iri, ya ɗauka zai iya.
Hmm.
Kawai farko ya ɗauka zai iya. In ya duba ta intanet, mutane suna shiga Facebook, su shiga abubuwa na hanyoyin sadarwa, amma ba sa karkata ga abun da zai amfanar da su sai surutai. Da za su karkata a kan yin sana'a, ni sana'a ta ɗinkin hula.
Hmm. Ya zan inganta ta?
Yaya zan yi ɗinkin hula a zamanance? Ai ka ga an ce har China suna ɗaukar hulunan mu yanzu su kai can su je su yi.
Suna ta ƙoƙarin.
Yauwa su je su yi abun nan kuma
Hmm.
ba wani abu ne in kai ka ce za ka yi. Abubuwa sun yi sauƙi. Yanzu ba cewa za a yi kai za ka ƙera mashin ɗin da za ka yi sana'an nan da shi ba.
Hmm.
Ba wai sai ka faro wai a'a yanzu ina buƙatar in ƙera mashin ɗin ɗinkin hula ko ina buƙatar yin mashin ɗin da zan yi abin sakacen haƙori. A'a, duk yanzu akwai irinsa. In mai babban kuɗi kake so akwai, in mai ƙaramin kuɗi kake so. Don akwai yanzu mashin irin wannan na sealing wanda za ka dinga yin abubuwa sachet kamar su madara ɗin da ake yi, su cowbell, duk za mu iya.
Wanda ake manne
Ba wai sai daga misali kun je kudancin wata ƙasa kun so ko kuma abun nan ba. Duk wannan za ku iya meye sabo a ciki.
ba kuma dole sai manya manyan kamfanoni ba.
Idan kuka so madarar ku kwantena ɗaya,
Hmm. Ita garin madarar ba wai a cikin kwalaye ko gwangwanaye.
yau garin madarar kwantena ɗaya, leda na a kowane ina za a yi maka irin wannan ledar da packaging ka bi ƙa'ida da ake yi na NAFDAC kai komai. Ka ga mutanenmu duk wato suna buƙatar wato a sa su a kan turba.
Hmm.
Yanzu misali ka ga madarar yogurt da ake yi, mutum ɗaya ne ya yi, mutum biyu suka yi, Jamilu Yogurt na Kaduna da waye yogurt suna yi, ana ganin shi kenan kowa sai ya ga ashe ai sauƙi ne zan iya yogurt.
Hmm.
The same madara suke sowa, ba a Najeriya ake yin madarar garin madarar nan ba, daga Holland ne da sauran ƙasashe ake garin madarar nan.
Shi kenan sai kowa ya. Hmm. Hmm.
The same za ku iya yin kamar su Cowbell ɗin nan, kamar su Peak, duk za ku iya yi.
Hmm.
Kuyi kamfani, kuyi rijista da abun nan da NAFDAC yauwa ku bi ƙa'idar duk da ake bi. Za ku iya yin kamfani mutum biyar, uku, huɗu za su iya kamfani.
Su haɗu su abun.
Ba ruwan su, ba sai an jira zancen wuta ko wani zancen sai an maka kaza ba. Wallahi in za mu tsaya za mu iya yin wannan abubuwa.
Gaskiya ne. To amma duk da haka ne, amma zancen wutan yana da matuƙar muhimmanci gaskiya. Shi nake so in Allah da tun da yanzu lokaci ya ƙure mana, idan mun zo zagaye na gaba, in Allah yadda mu ɗauka daga kan zancen matsashin rashin wutan matsala ne ko ba matsala ba, matsala ne kuma ya za a yi a magance ta.
Wannan.
Da wannan muke cewa mun gode ƙwarai da wannan tattaunawa, Malam Alhaji Ali Yakasai. Kuma insha Allahu za mu ƙara gayyato ka don ci gaba da wannan tattaunawa a sati na gaba.
Insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan zagaye na wannan tattaunawa a cikin shirin Ina Mafita. Kuma in Allah da za mu ƙara gayyato Malam Alhaji Ali Yakasai don ci gaba da wannan tattaunawa a sati mai zuwa. A madadin abokan aikina da suka taimaka wannan shiri ya sami nasara, ni Saifuddin Yakubu Musa nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.